Ita wannan ƙungiya ma gaba ɗaya an kafa ta ne akan wasu manufofi guda 11. Na farko, jan hankalin mutane akan wayar da su akan irin ayyukan da ita kanta wannan jiha tamu ta samu, tun daga kan naɗaɗɗu da aka naɗa da zaɓaɓɓu da suka kawo wannan jiha tamu har suka sauka local government local government, wanda mutum ko ba ko makaho ne shi ya san akwai ayyuka da ake. Haka na matakin federal, haka in ya kalli jihar Kano taswirar ta, zai ga irin ƙoƙarin da jiha ta yi, irin abubuwa da ƙoƙari da gwamna ya yi. Ya za a yi matasa su zauna lafiya, ya za a yi matasa su nemi ilimi, ya za a yi matasa su guje wa miyagun ƙwayoyi. Sunana Muktar Muhammad Ungwaggo, wanda aka fi sani da Muktar Ungwaggo, kuma ni ne shugaban matasa na wannan ƙungiya, wato Youth Leader, APC Political Awareness Development Forum, Kano State.
A ita wannan ƙungiya, wai a ya zuwa yanzu wace irin nasarori kuke ganin kun fara samu?
To alhamdulillah, gaskiya nasarorin suna da yawa, sai dai ko da guda ɗaya biyu in gaya maka a ɓangare na ni wanda nake jagorantar matasa. Duk inda muka je ko taro ne ya tashi, ba ma iya wucewa ba tare da mun yi magana akan makomar matasa ba, musamman ya za a yi matasa su zauna lafiya, ya za a yi matasa su nemi ilimi, ya za a yi matasa su guje wa miyagun ƙwayoyi, wanda in ka kula kwanakin nan ana samun daba da faɗace-faɗace. To a cikin manufofi na ƙungiya da kuma duk akwai zama da muka ɗan yi da wasu iyayen gida da kuma masu faɗa a ji a cikin harkar gwamnati, kullum muna nuna musu makomar matasa, kuma muna nuna musu illar miyagun ƙwayoyi da ake samun ta'ammali da su, ake samun fitintunu da sauransu a cikin wannan al'umma, wanda idan matasa suka shiga cikin wannan hulɗar to ba su da makoma mai kyau. Idan kuma suka kiyaye wannan al'amarin, to insha Allahu sai ka ga an samu goben al'umma mai kyau.
Ita wannan ƙungiya ya zuwa yanzu ana ci gaba da shiga ne ko a'a kun riga kun rufe ƙofa?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar taka. Wato ita wannan ƙungiya ƙofar ta a buɗe take, musamman ga shi ofis ɗina na matasa da mata, domin babu wanda zai wa wannan ƙungiya ta tanadar wa abubuwa da suke na gobe mai kyau sama da matasa da mata. Don haka ita wannan ƙungiya ƙofa a buɗe take, amma duk wanda zai shiga wannan ƙungiya ya kasance yana da voters card, sannan kuma yana da na kati na ɗan jam'iyya. To insha Allahu wannan ƙungiya a buɗe take da tana maraba da duk wanda zai shigo ta.
Amma ta yaya za a shigo? Abin da nake nufi, ya zuwa yanzu kun kai ga samar da ofis ofis a matakin ƙaramar hukuma ko mazaɓu?
Eh, to wannan shine abin da yake faruwa. Akwai ofis na zonal da muke da shi a shiyoyin nan guda uku, akwai kuma babba guda ɗaya a na matakin jiha. So wanda shi kuma na ƙananan hukumomi muna ta ƙoƙari ne, saboda an ɗan shiga yanayi na consensus ɗin nan, shi yasa aka ɗan dakata, amma ba da haka ba za a yi nisa. Amma duk wanda yake son shiga ƙungiya, kamar yadda na gaya maka, akwai shugabanni da wakilai da muke da su a kowace local government, a kowace mazaɓa. In ya tuntuɓe su tun daga shiya zuwa mataki na jiha zai samu kafin lokacin da za a buɗe na ƙananan hukumomi, domin muna kan hanya.
Wayar da kai na al'umma da kuma 'yan takarkaru, musamman ma yadda jam'iyyar ku ta APC ta kammala, ko ko in ce take dab da kammala fitar da 'yan takarkaru. Shin wane irin gaɓaru kuka ɗauka wajen ganin kun wayar da kan al'umma kan su zaɓi jam'iyyar ku ta APC, da kuma su kuma waɗanda kuke tallatawa su yi ayyuka daidai da yadda al'umma suke buƙata?
To alhamdulillah, matakin farko dai ita wannan ƙungiya ma gaba ɗaya an kafa ta ne akan wasu manufofi guda 11, wanda lokaci ba zai bar ni na faɗe su gaba ɗaya ba. Amma ɗaya kamar na farko, za ga akwai jan hankalin mutane akan wayar da su akan irin ayyukan da ita kanta wannan jiha tamu ta samu, tun daga kan naɗaɗɗu da aka naɗa da zaɓaɓɓu da suka kawo wannan jiha tamu har suka sauka local government local government, wanda mutum ko ba ko makaho ne shi ya san akwai ayyuka da ake. Haka na matakin federal, haka in ya kalli jihar Kano taswirar ta, zai ga irin ƙoƙarin da jiha ta yi, irin abubuwa da ƙoƙari da gwamna ya yi, wanda a cikin ƙoƙarinsa kuma wata nasara da aka samu, samun.
Wani mataimaki wanda yake shi ma jigo ne, kuma abokin tafiya, abokin aiki, wanda yake neman makomar matasa kullum ya ga ta inganta. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Sannan a cikin manufofi kenan da nasara da aka samu. Sannan a manufa na ƙungiya akwai wayar da kan matasa akan lalle su san yadda za su nemi katin zaɓe, domin da babu katin zaɓe babu wata nasara da za ka iya canzawa ko kuma akasin haka. In nasara za ka iya canza ta girma ko kuma ka rasa ta idan babu ka da katin zaɓe.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shine matasa mu nemi ilimi, sannan kuma matasa mu guje wa miyagun ƙwayoyi da miyagun abokai, mu zauna lafiya. Allah kuma ya zaunar da ƙasarmu da jiharmu lafiya baki ɗaya.